A gaskiya dai kam.
Abinda suke gaya mana ba su san shi ba. Wataƙil to in ka san shi mutum a ƙa'idar ɗabi'a ta ɗan adam ta hankali, in dai mutum mai gaskiya ne, suna nawa ka taɓa ji liman ya zo zai raɗa wa ɗanka suna Malam Ismail ya ce to Allah raya Musa, Allah raya Muhammadu, Allah raya Abubakar, Allah raya Umar, Allah liman wani irin liman ka gani?
A ba zai yi ba malam. Gaskiya.
Hankali ba zai karɓi wannan ba.
A gaskiya.
Saboda haka karatun shine su ma ba su sani ba, an yi shi ma ko ba a yi ba, shine karatun.
Haba.
Sannan sai suka ce, sanda suka ce ya musulunta, sai suka ce to mahaifiyarsa ba magujiya ce a lokacin.
Gaskiya ne wannan.
Yayin duniyan nan ta musulunta, ya je ya kira ta zuwa ga musulunci, ta tirje ta ce ba ita ba. Sai aka ce wata rana sai je samu annabi yana ta rusawa annabi kuka.
Na'am.
Yana ta rusawa annabi kuka. Annabi ya ce me yake faruwa? Ya ce mahaifiyata ce da autuha ila Islami fa abat. Ya ce na kira ta zuwa ga musulunci, na kira ta amma ta ki musulunta. Sai annabi ya ce sha kuruminka. Ku ji wannan gaba da kyau, abin tausayi ga waɗannan masu bin wannan rubuce-rubucen.
Na'am.
Sai aka ce annabi sai ya yi mata addu'a.
Na'am.
Da ya mata addu'a yana komawa ya mata tallan musulunci, sai ta karɓa ta musulunta ta ban maguzanci. To ya ilahu, ku duba, suka ce manzon Allah ya je kan kabarin mahaifiyarsa yana ta rusa kuka, yana neman alfarman Allah ya gafarta mahaifiyarsa.
Na'am.
Allah ya ce ba za a gafarta mahaifiyarsa ba. Yau kuma ga annabi ya yi wa magujiya addu'a ta musulunta, can kuma mahaifiyarsa Allah ya ƙi masa alfarma ta mutu a kafira a wajen waɗanda ba su san mutuncin iyayen annabi ba. Ya salam. Yanzu wannan mutumin anya wanda suka rubuta mana suka ce an yi shi suna da ilimi a kansa?
Gaskiya. Gaskiya ba tabbas.
Ba magana ilimi. Babu shi, ba tabbas kawai, ba mai iya bada wannan tabbas ɗin.
Gaskiya.
To bari ka ji malam.
Gaskiya dai. Na'am.
Ƙala Abu Hurairata, sai Abu Huraira aka ce ya ce ƙala Rasulillahi, manzan Allah ya ce, fi hadisihi yauman, a wani hadisi nashi wata rana, annahu lan yabsuda ahadun saubahu hatta aqdiya jami'a maqalati thumma yajma'u ilaihi saubahu illa wa ama aquluhu. Aka ce wata rana ana zaune sai annabi ya ce, waye daga cikinku zai shimfiɗa bargonsa har in gama magana kar ya naɗe? Sai aka ce Abu Huraira sai ya shimfiɗa bargonsa. A wannan ruwayar kenan da annabi ya gama magana, ya gama magana, ya gama magana, sai ya nannaɗe bargon nan sai ya miƙa Abu Huraira.
Na'am.
Abu Huraira sai ya rungume a ƙirji. Abu Huraira kawai sai ya ji duk maganar da aka faɗa a duniya bai ƙara manta ta ba, in dai annabi ne ya faɗe ta. Ɗaya ruwayar kuma sai aka ce annabi ne ya kamfato iska da hannu sai ya zuba a bargon, ya sake kamfato babu sai ya zuba a bargon, sai ya rungume a ƙirjinsa kawai.
Na'am.
Abu Huraira daga nan bai ƙara mantuwa ba. To ku biyo mu ashabul uqul.
Na'am.
Ga wani hadisi. Akhraja Ibnu Abi Hatim min tariqi Ikrama an Ibn Abbas qala rubbama yanzilu ala an-nabiyyi al-wahyu bil-layli wa nasiyahu bin-nahar. Sai aka ce sau da dama shi annabi akwai matsalar mantuwa ga annabi. Ku kalli wannan karatu, can fa ya kamfato iska ya zuba a bargo, sai suka ce to wani hadisi da aka sami isnadinsa daga Ibn Abbas, kamar da na karanto waɗanda suka yi isnadin, sai aka ce sau da dama idan aka yi, kamar yanzu aka yi wa annabi wahayi da daddare, to wai kafin safiya ya ma manta wani irin wahayi aka yi masa.
To fa inna lillahi inna lillahi.
Yau kuma gashi ya kamfaci iska ya zuba a bargo. To a tsarin ilimin duniya yanzu hankali zai da kawai in je in kwanta asibiti in ce da likitoci, tsakani da Allah ni jahili ne, ku yi min tiyata ku zuba min ilimi. Shikenan akan fato iska a zuba a bargo ka rungume a kirjinka. To duk annabawan da Allah ya aiko babu wanda aka ilmantar ta wannan hanyar, babu shi. Inna auhayna ilayka ne kama auhayna ila Nuhin.
Gaskiya babu.
Ga sunan su aka lissafo tun daga Nuhu, wahayi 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 ake yi.
Gaskiya.
Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Sai su ba da kansu mantawa suke yi ko kuma su ruɗe. Sai suka ce wai sanda wahayi yake sauka annabi gumi yake kamar an ɗora mai buhun dawa saboda wahalar matsala. Amma yau gashi ya kamfato iska. To kuma yau abin mamakin a nan malam, ga annabin kuma in an mai wahayin mantawa yake, amma yayi addu'a an daina mantuwa.
Na'am.
Kuma musamman ma mantuwa mafi muni wahayin yake mantawa.
Bari in ƙaro hadisi ɗaya. Sai aka ce wani hadisin annabi ya ce innama ana basharun an sa kamatan sauna fa iza nasitu fa zakkiruni. Aka ce annabi ya ce ni ma mutum ne kamar ku, mantuwa ce da ni. Idan kun ga na manta abu to ku tuna mun. To yanzu Abu Huraira bai mantuwa duk hadisan manzon Allah da ya ji. Su waɗanda suka yi suka akan hadisan nasa, ya aka yi suka yi haka kuma? Sannan wani abin mamaki jama'a, sun lissafo, sun ce Abu Huraira yana cin amana, sun ce yana ƙarya, sun ce yana ɓoye gaskiya. To a hadisin kafin in shiga wannan abin mamakin, sai aka ce ayatul munafiki salasun iza hadasa kazaba wa iza tumina khana wa iza wa'ada akhlafa. Aka ce alamar munafiki, in ji hadisin tukun ba aya ba, guda uku ce. To shi duk alamomin guda uku sun ya cika su, in ji marubuta.
Na'am.
Aka ce idan aka bashi amana ci yake, zan kawo inda suka ce ya ci amanar. Idan kuma zai zance ƙarya yake yi, suka ce a cikin hadisansa akwai ƙarya. Suka ce kuma ɓoye gaskiya yake yi. To a ƙa'idar hadisi jama'a abinda aka ce idan mutum zan